Mai girma gwamna, duk wani kwamishina ko advisor ko DG ko SSA ko SA ko wani shugaban jama'iyya tun daga mataki na jiha har zuwa mazaɓu, ko wani wanda an riƙe da wasu mukammai na siyasa wanda ya shafi shugaban wasu ma'aikatan ne na gwamnati, to aka tabbatar da zargin da ake sun yi antifati, sun goya ma jama'iyyoyin adawa baya ga zaɓen da ya gabata na shugaban ƙasa da majalisar wakilai na ƙasa da majalisar dattawa na ƙasa, to a gaggauta saukar da su bisa kujerunsu. Kamin zaɓen gwamna. Sannan duk wani ma'aikacin gwamnati wanda ake zargi ya yi ma gwamnati zagon ƙasa ko jam'iyyar gwamnati zagon ƙasa, idan laihin nan ko zargin nan ya tabbata, to shi ma a canza mai wurin aiki. Sannan duk wani basarake tun daga emir har uban ƙasa har mai anguwa har hakimi, duk wani wanda adda hannu ga yama gwamnati da jam'iyyar gwamnati zagon ƙasa, to ina kira ga mai girma gwamna ya yi kwaikwayo da gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Masari, ya gaggauta saukar da ko kwamishina ne ko permanent secretary ne ko special advisor ko wani mukami gare ka, a saukar da kai bisa kujerarka.